Iblis ya hana shi yin magana. Wani lokacin kuma kamata ya yi shiru sai Iblis ya sa shi ya magana. Ƙarin bayani yake.
To, shi duk inda yardar Allah take a cikin maganar, Iblis zai hana shi. Idan ka ga ɗan uwanka zai haɗa hudda da wani wanda yake mucuci ne, amma shi bai sani ba. Sai zo suka gama tattauna ya kalallamce shi rimi rimi rimi, zai ɗauko abu man'udi ya bashi, in ya shiga hannunsa rijiya ce gaba dubu. Ko ya bashi ya ba Allah ba zai sai dai kiyama. Ya kiransa ya gaya masa cewa wane na ga za ku yi hudda da wani abu a nasiha ta musulunci, to kai hankali. To sai masa shiru. Sai ya an riƙe shi sai ta na san bai dace ba kan na faɗa ne ka ji rashin daɗi, almundahana algungumi ba daidai ba. To wannan ya zama shaiɗani bebe. Ko ya ga wani yana aikata wani abu ba daidai ba, amma akwai wani babba wanda shi zai je i gayawa ya ce wane ya yi kaza. In ya ce ya yi kaza, shi zai iya kira shi ce daga yau kaka sake, sai ki faɗa wancan. In yi haka ya zama beban shaiɗani, shaiɗani bebe. To duk wata kafa da magana ka za ta yi amfani, Iblis ya hana ka ka yi, to mutum ya zama shaiɗanun akharas. To haka yake yi. Sai mutum je ta ƙiyasi ya gani. Eh.
Shi gabanta cewa yayi akwai kuma gurin da ya kamata mutum ya shiru sai shaiɗan ya sa shi ya magana.
Na'am?
Wannan ɗin akwai gurin da ya kamata kuma mutum ya.
A inda duk inda mutum zai magana babu yardar Allah a ciki, shaiɗan ya sa shi shikenan. Bai kamata ya magana. Yanzu kamar misali mutum ya zo ya ce, Allah ina neman aure gida kaza, ina neman shawara a gaya mun abin da ake ciki. Kaga in zai magana akan abin da ya shafi zaman aure kaɗai zai, wanda auren zai yi danƙo ko kuma ya rashin danƙo shi za a faɗa. Amma in ya faɗi wannan, ya ce amma kuma sun ɗan samu saɓani da ɗan uwansa, sai suka yi wata uku ba su sasanta ba, to wannan ka faɗa garari don yi da su kai ko babu dalilin za ka faɗi wannan, baya cikin zaman aure. Ai na ga kwanakin baya ma jarin nasa ya ɗan fara siriri, ba abin da ya shafe ka. To duk abin da in ka faɗa ba shi da wani amfani zai zama yi da mutum, to kakka yi, kar a yi. Wannan shi ne. Allah ya taimake mu.
Babana ya taɓa faɗa